Mu barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na tashar yanar gizo ta Bahsan Online TV na shirin Harshen Ka Alƙalinka. Yau muna ansa bakoncin Honorable Muktar Yahaya Asako, wanda za mu iya cewa yana ɗaya ga cikin marubuta a wannan yanar gizo na wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wannan shiri ko da ma an kirkiro shi ne ba don kuma ba, don bayyana irin abubuwan da ke faruwa ciki da bai a siyasance. Gashi an yi sulhu a cikin jam'iyyar APC. Me za ka ce, Muktar Yahaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu al'ummar jihar Zamfara da ita kanta jam'iyyar APC, babu abin da za mu yi ma Allah sai dai godiya. Sai dai godiya bisa ga wannan sulhu da aka yi tsakanin manya-manyan wannan jiha tamu ta Zamfara. Abu ne wanda tun 1999 ba a sake samun irin wannan haɗin kai ba sai yanzu.
2019 ba.
Yawa, kasancewar idan duk abin da za a in ba a haɗa kai ba ko menene, to ba za a samu ci gaba gare shi ba. To alhamdulillah, uwar jam'iyya ta ƙasa ta kira ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari da gwamna mai ci yanzu, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Ta zanna da kowa, ta ce ma kowa duk abin da mutum ka ji ya aje, a mai da wuƙaƙe ƙumi, a zo a kalli al'ummar jihar Zamfara da ci gaban da za a kawo ma jihar Zamfara. An ka zanna, kowane ɓangare kowa ya kawo nashi ƙorafi. An ka ce to, abin da ya kamata kowa ya yi hankuri da abubuwan da za a yi. An ka nemi Abdulaziz mai girma gwamna cewa dole sai ya saki wasu mukamai domin maslaha a ba ɓangaren shi tsohon gwamna da tsohon sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa, domin a samu maslaha. An ka zanna an ka yi maslaha, kowane an ka ce kai ga waɗanda an ka ba, kai ga waɗanga. Don sulhu ne wanda ba sunan nema ba, uwar jam'iyya ce ta ƙasa ta nemi wannan domin a fuskanci zaɓen da ke tafi na 2023 da za a yi. Saboda abin da suka gani, idan waɗannan ne mutane sun haɗa kansu, insha Allah abin da aka so za a cimma gaci gare shi, musamman ta harkar tsaron ga. Alhamdulillah, wannan sulhu da an kai gaba ɗaya ko sati 2 ba a yi da shi ba. Yau ɗin ga na ganin labari cewa sun haɗa kansu za su je wurin shugaban ƙasa domin a tattauna hanyoyin da za a bi na magance matsalar tsaron jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah, wanda ya gani zai ga al'ummar jihar Zamfara sun ji daɗin wannan albishir da sun hakawo masu, domin yanzu babu abin da ya damuwar jihar Zamfara irin matsalar tsaro. Ita ta damu al'ummar jihar Zamfara. To haga wanga haɗin kai da an ka samu, kaga insha Allah muna tunanin za a kai ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara.
Muktar, akwai tambayar da nake so in ma. A waccan gwamnati, za mu iya cewa kafin a yi maja ko kuma kafin a haɗe, kusan za mu iya cewa matasa suna cikin dumu-dumu a cikin wannan gwamnati. Kuma za mu iya cewa gwamnan jihar Zamfara, shi Bello Matawallen Maradun, yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ya ba matasa dama tun daga kwamishinona, SA da sauransu. To amma ya kai kallon wannan abu, gashi an haɗu, kusan zan iya cewa yanzu da tsohi da matasan da wayancan da wancan, kana ganin yanzu matasa za su ci gaba da samun irin wagga lokacin? Menene dalili?
Dalili na shine, ka san ba mai wace za ka samu, Allah ya riga ya tsara cewa za ka samu kaza ko za ka zama kaza, a gane? Don hakan ga duk waɗannan da wasu za su ta cewa wai yanzu kamar za a aje matasa a ɗauko wasu, duk maganganu ne. To duk wanda hagga yana waɗannan maganganu bai yadda da Allah ka yi ba.
In ka yarda da Allah ka yi, ba ka zuwa ka yi waɗannan maganganu ka ce wai yanzu waɗancan waɗanda tun na su ne ka yi, yanzu sun sake dawowa za a taushe matasa. Ba haka ba ne. Duk matashin da an mai appointment har yanzu suna nan kuma suna hulɗoɗi da gwamna, yana sauraron su. Ni kira da yanzu ina iya kiran gwamna, ina iya mai text kuma ya mara reply. Kaga babu abin da za mu yi ma Allah sai godiya, domin wannan gwamnati ta matasa ce. Gwamna ne wanda duk Najeriya babu iri ne, wanda ƙaramin yaro zai yi mai magana ko zai ba shi shawara kuma ya ɗauka, ya tsaya ya duba ya ga miye maslaha.
To yanzu ya kake ganin zaɓen 2023, duk da ya kasance wa kusan jam'iyya da kusan gehen Abdulaziz aka yi adawa da shi, sai kuma gashi yanzu an haɗu, tafiya ta ƙara ƙarfi? Kana ganin yanzu 2023 za ku samu nasara, duk da yake akwai sauran jam'iyyoyi kama daga PDP, NRM, APGA da dai sauran NNPP, sabuwar jam'iyya ga ta Kwankwaso? Kana ganin duka kuna iya sharmu shalle?
A insha Allah, ina tabbatar maka 2023 da yadda Allah ko da 12 za ta yi mun gama cin zaɓe, saboda kowa ya san mai girma gwamna irin ayyukan da ya na alkhairi na jihar Zamfara. Akan harkar tsaro ma ya jajirce, ya taimaki al'umma. Mai girma gwamna ko da ya hau kujerar jihar Zamfara ta mulki a matsayin gwamna, wurin kamfe bai alƙawalin cewa zai taimaki mata ba ko zai masu wasu abubuwa. Amma da shi mai girma gwamna yana hau, duk watan Allah ana ɗaukar mace 800, kowace lokacin game ana ba su 20,000 20,000. Sannan mu kan mu matasa akwai wani shiri wanda aka hito da shi mai suna ZASIF, wanda an ɗauki mutum